Ga labaran, mai karantawa Nura Muhammad Ringim. A Najeriya, shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon ta'aziyya ga ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar. A wani saƙon Twitter da Garba Shehu, mai magana da yawun shugaba Buhari, ya wallafa, Malam Garba Shehu ya ce shugaba Buhari na yi wa Alhaji Atiku Abubakar ta'aziyya ta rashin na hannun damansa Alhaji Umar Fariya, wanda ya rasu a wannan makon. A jihar Kaduna kuma, wasu rahotanni na cewa malaman nan biyu 'yan uwan juna sun samu kubucewa daga hannun wasu masu satar jama'a don neman kuɗin fansa a jihar. An sace malaman biyu ne a unguwar Mahuta da ke karamar hukumar Igabi, jihar Kaduna. Malaman, Malam Adamu Cinoko, na koyarwa ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, dan uwansa kuma Umar Cinoko na aikin koyarwa ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta ƙasa da ke Kaduna, wato Kaduna Polytechnic. Dukkaninsu kuma 'yan asalin jihar Kebbi ne. A wani labarin kuma, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta miƙa wa 'yar hidimar ƙasar nan da ta rasu a jihar Oyo cakin kuɗi na naira miliyan 100 na naira miliyan 1.900. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito cewa INEC ta miƙa wa iyalan Kemisola Adeniran, wacce ta rasu a watan Fabrairu yayin shirye-shiryen zaɓe, cakin kuɗin a jihar Oyo. Kemi ta rasu ne a haɗarin mota a hanyarta ta komawa gida daga inda take karɓar horon aikin zaɓe. A ƙasashen ƙetare kuma, ƙungiyar Taliban ta saki wasu 'yan ƙasashen yamma guda biyu a wata yarjejeniya ta musayar fursunoni. An saki Kevin King ɗan Amurka da kuma Timothy Weeks ɗan Australia, waɗanda 'yan Taliban ke riƙe da su tun watan Agusta na shekarar 2016. Sakin nasu ya biyo bayan sakin 'yan Taliban uku a ƙasar Qatar da suka hada da Anas Haqqani, Haji Malik Khan da Hafiz Rashid da gwamnatin Afghanistan ke riƙe da su tun shekarar 2014. Ƙarshen labaran kenan.